Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon bayan abokanai da abokan tarayyar Joyce Meyer Ministries.
To, ina yin wani jeri a wannan makon akan yadda za ka kasance da lafiya ruhu, ƙuruwa da jiki. Yesu bai zo domin wani ɓangaren mu kaɗai ba, ya zo domin ya sabunta dukan halittan. Kuma a cikin Tessalonikawa ta fari Sura 5 aya 23 ya ce, yanzu bari Allah mai salama da kansa ya tsarkake ku sarai, ya raba ku da abubuwan saɓo, ya zamar da ku wankaku kuma cikakku wanda aka keɓe wa Allah, kuma ya kiyaye ruhunku da ranku da jikinku don Allah ka kula. Ruhunku, ranku da jikinku. Keɓaɓɓu da lafiya kuma cikakku, kuma a same ku babu laifi a ranar zuwan Ubangijinmu Yesu Kiristi. Yanzu, ina tunanin yawancin lokatai cewa muna tunanin cewa jikinmu namu ne kawai domin mu yi kowane abu da muke so da su, kuma kawai muna tunanin za mu iya wulaƙanta su kuma mu yi da su yadda bai dace ba, kuma mu yi kowane abu da muke so kuma babu wani damuwa. Amma ina son gaya muku cewa akwai wani damuwa. Da safiyar nan muna magana akan jikinka ne, kuma idan kana tunanin to ba na ma so in ji wannan, to abin ya ɓaci sosai. Allah ya kawo ka ga wannan taron kuma muka yi addu'a cewa mutanen da suka bukaci abin da zan faɗa a yau za su kasance a nan. Kuma ka san idan kana cikin sifa mai kyau kuma kana yin ƙone abin da ya dace domin kula da kanka kuma kana jin cike da ban mamaki, za ka iya zaunawa a wurin yau kawai kana amin, amin, amin. Amma watakila akwai mutane a nan yau da yawa waɗanda ba sa jin daɗi fiye da waɗanda suke ji. Sa'an da mahaifiyata take yar shekaru daidai da ni, ta riga ta kasance akan keken tafiyan nan shekara 5. Kuma ka ce to ka gane, ba na tunani akwai yadda za ta iya yi. To ina tunanin da za ta iya yin abubuwa da yawa akan yawancin shi idan da ta san abin da za ta yi. Domin abu ɗaya, idan da ta tashi tsaye wa mahaifina, ta ƙi barin shi wulaƙanta ni, to da bata cika da shar'anta kanta a dukan rayuwarta ba, wanda yakan naƙasar da lafiyar ka shi ma. Kuma da za ta yi abubuwa mafi kyau domin kula da kanta, amma babu sani sosai shekarun nan da suka wuce akan yadda za ka kula da lafiyar kanka, domin abu ɗaya ba mu kasance da dukkan wahala da matsin lamba da suke tsayayya da mu a shekarun nan na baya wanda mutane ke da shi a yau ba. Amma bari in gaya maka wani abu a yau, idan baka kure tafiya domin kula da kanka ba, jikinka na halitta zai raunana a ƙarƙashin wahala kawai kasancewa mai rai. Wani zai iya cewa amin akan wannan. Kuma shekarun nan da suka wuce abinci ya fi lafiya, kuma mutane da yawa sun yi noma abincinsu kuma sun ci abinci mafi kyau, kuma bai kasance cike da sinadarai da maganin ƙwari da sauransu da sauransu. Don haka muna buƙatar yin wani abu domin yaƙan wannan. Kuma zan faɗa maka wasu abubuwa yau wanda mai yiwuwa za ka tafi kana tunani to ban san ko na yarda da wani ko ban yarda ba. Nawa cikin ku suka sani littafi mai tsarki ce sani abin da ya dace ka yi kuma ka ƙi zunubi ne? Wannan nassi ne, ko ba kirkiro shi na yi ba. Wannan nassi ne. Idan ka san abin da ya dace ka yi kuma ka ƙi yi, zunubi ne. Don haka akwai zunuban tsallakewa. Kamar yadda akwai zunuban aikatawa, akwai abubuwan da muke aikatawa waɗanda zunubi ne, kuma akwai abubuwan da muke tsallakewa a rayuwarmu waɗanda su ma zunubi ne. Don haka idan ka ce, to na san ina buƙatar samun isasshen barci, amma kawai ba na yi. Na gode mutum ɗaya ko biyu da za su so wannan za su iya yin magana da ni yau. To ka gane, in gaya maka gaskiya, da kawai watakila gwamma kada in wannan, saboda da kawai zan iya magana akan yadda Allah ke ƙaunar ka, kuma kowa zai tafi da ihu. Kuma su yi tunanin shine abu mafi cike da ban mamaki, amma ba zan iya tsayawa in kalli mutane suna jan junansu ko ina, suna jin babu daɗi duka lokaci. Sa'an da baka jin daɗi kana saurin ɓata rai. Sa'an da baka jin daɗi ka fi sauƙin fusata, ya fi wuyan ka yi addu'a, ya fi maka wuya ka ji daga wurin Allah. Don haka yin Tunani cewa jikinka baya shafan rayuwarka na ruhaniya bai dace ba samsam. Saboda zan iya gaya maka gaskiyan, idan kana yawan jin kyama kowane lokaci, watakila ba za ka karasa da aikata dukan abubuwan da Allah yake son ka yi a cikin kuma ta cikin rayuwarka ba. Ka ce, to bana jin daɗi, ‘yar uwa, kuma ina addu'a domin Allah ya warkas da ni. To ka sa abin da na samo, kuma ina nufi na ga wannan haka kamar cikin firgita a shekaran baya. Yawancin lokatai sa'an da muka yi addu'a domin Allah ya yi wani abu ko ya gyara wani abu, sai ya ba mu wani abu da za mu yi, amma muna tsallake wancan ɓangaren. Muna so Allah ya yi mana komai. Na fara yin addu'a a watan farko, na rubuta shi a cikin mujalla na watan farko na a shekaran 2015. Sai na rubuta mujalla na, Allah kawai ne na gaji sosai, ina bukatan ƙarin ƙarfi. Bari in gaya maka wani abu, yana ɗaukan ƙarfi da yawa a yi abin da nake a bisa nan. Mai yiwuwa ba za ka yi tunanin wannan ba, amma yana ɗauka. Kuma domin yin nazarin, domin yin tafiye-tafiyen, kuma ni ba shekara 25 ba ce yanzu, don haka ka gane. Yayin da kake ƙara tsufa yana ɗaukan. Lallai ne ka kula da kanka, don haka na ce, Allah, don girmanka ina bukatan ƙarin ƙarfi. To ba da daɗewa ba bayan wannan, na samu wani sha'awan fara takawa domin motsa jiki. To, a cikin watanni 6 da suka gabata na taka tafiyan mil 950. Yanzu, i kuma kai 'yan mata, na zuba kiɓa na fam 15 a yin hakan, don haka wanda bai ɓaci ba shi ma. Za ka sha mamakin abin da wani takawa mai kyau zai maka. Kuma lokaci mai girma ne domin yin addu'a an fita ni kaɗai yanzu yana ɗauka na awa guda da rabi, amma wani jari ne a rayuwata na gaba, wani jari ne akan kiran Allah akan rayuwata. Ina jin daɗi fiye da yadda nake ji a da, amma Allah bai jibga mani ƙarfi haka kawai ba. Haba, ya kamata ka gane wannan. Idan baka gane ba, za ka zauna kawai kana addu'a akan abu a duka rayuwarka wanda Allah kawai ba zai yi ba idan baka yi naka kaso ba. Kuma ka san me, muna da kyawawan matasa da yawa a nan yau, kuma i mai yiwuwa kuna jin daɗi sosai. Amma ina son gaya maka wani abu wanda mai yiwuwa baka yi karo da shi ba tukunna. Za ka ƙara tsufa. Kowane shekara da ke wucewa za ka ƙara tsufa, kuma mai yiwuwa kai ɗan shekara 25 ne a yau, kuma kana tunani bana so in ji game da yadda zan kula da kaina, ina samun barci awa 3, kuma wannan ne duka abin da nake buƙata. To, kuwa ina rayuwa da cin soyayyen dankali da abin sha ya ishe ni, ina jin daɗi, ka gane. Kuma kana tattaɓa na'uranka kowace rana da yin duka abubuwanka, amma bari in gaya maka wani abu, kana moran lafiyan gobenka. Ka ji abin da na faɗa? Kana moran lafiyan gobe ne, kana yi wa gobe fashi ne, kuma kana amfani da yau. Tun yau kana ƙarasar da abin da za ka samu sa'an ka ƙara tsufa ba, kuma sa'an za ka ce, ina da ma zan samu. Amma sa'an nan zai kasance ka makara sosai. Korintiyawa ta fari 9 aya 24. Ina nufin ba zan kuskura in faɗi wannan ba sai dai idan zan iya goyon bayan shi da nasi. Baka sani cewa cikin gudun tsere duka masu yin gudun gatsa suke yi, amma mutum ɗaya kaɗai ne zai samu sakamakon. Don haka ka yi gudun tserenka domin ka samu riƙe sakamakon ka zama da shi naka. Yanzu, ba domin mu samu ganima muke gudun tseren ba, amma misali yake mora daga wasan motsa jiki domin ya yi bayani cikin ruhaniya. Dave yana yawan yin wannan kowane lokaci. Misalin ƙwallon kafa, misalin ƙwallon sanda, misalin wasan golf. Abin mamaki ne da wasan motsa jiki ke da ruhaniya, ko da yake abin da suke gaya mani kenan. Kuma don haka Bulus ya yi amfani da wani misali na masu gudun gatsa a wasan tsere. Kuma muna gudun tseren da Ban sani game da kai ba, amma ina son gama gudun tsere na, kuma ba kawai ina nufin, ka gane, tsufa da mutuwa ba. Ina so in yi abin da Allah ya kira ni in yi har sai na ja numfashi na daidai na ƙarshe da nake da shi a wannan duniyan. Ba na son tsufa kawai sai in zauna a wani wuri ina jin babu daɗi kowane lokaci. Yesu ya zo domin mu samu rai, kuma mu same shi a yalwace, kuma wannan yana nufin kasancewa masu tsayayya kuma masu ƙarfi kuma masu bege kuma cike da ƙarfin zuciya kuma mu samu ƙarfi. To ina fatan da na je hakan. To kana so ka yi tafiyan mil 950 tare da ni a wata 6 na biye? Kuma ka gane ba duka abin da akwai kenan ba, ba ƙoƙari nake in zamar da abin da nake wani babban zance ba, abin da kake yi ba wani damuwa ba ne gare ni, amma ya kamata ka motsa. Zancen shi ne ya kamata ka motsa yanzu. Mai yiwuwa ka samu aiki a wani wurin da kake samun motsa jiki sosai, kuma wani yana da kyau. Mai yiwuwa ka haɗa kai da wasan motsa jiki da yawa, amma muna da duka waɗannan ƙananan gaɓoɓi a jikinmu saboda sun kamata su motsa. Idan muka ringa sa su motsi kullum ba za su fara Amen. Yanzu ka gane sanyin ƙashi yana son zuwa ya ziyarce duka mu sa'an da muka ƙara tsufa. Don haka suka ce, "Oh, to kana ɗan samun ciwon sanyin ƙashi a nan," kuma ka gane duk wani likita mai kyau zai gaya maka abu mafi kyau da za ka yi sani ka fara jin irin wannan abin da farko shine ka ringa samun motsi. Kada kawai ka yanke shawara, to ina tsammanin ina bukatan keken tafiya kuma kawai zan fuskanci rayuwa ba zan iya motsi ba. Nawa cikin ku suke tunanin akwai wasu abubuwan da za mu iya yi akan wasu abubuwa? Ina nufi akwai wasu abubuwan da ba za ka iya yi ba sai da aka canza mani ƙashin cinya ta shekara 2 da suka wuce. Na kasance da matsalar haifuwa, sun gaya mani bayan na kai 70 cewa ba ina tafiya wurin wani likitan ƙashi na shekara 25 sau biyu a mako saboda na samu matsalar kashin gadon baya. Daga ƙarshe suka yi wa ƙashin cinya na x-ray ko suka yi wani MRI a ƙashin cinya na, suka ce, "Oh, to, gaban ƙashin cinyanki yana da gefe huɗu, kuma abin da ya zauna a cikin mulmulalle ne, don haka, wannan zai taɓa yiwuwa ba. Kina buƙatar wani sabo." To ka gane babu abin da zan iya yi akan wannan. Wannan bai kasance abin da zan iya yin wani abu a kai ba, amma ka san me, yadda na kula da kaina a lokacin warkewan shine abin da ya zamanto haƙina, kuma wannan ne abin da na samu bukatan yi domin in iya yin wannan, kuma sa'an nan in kasance cikin irin lafiyar da nake ciki a yau. Amen. Zan gaya maka wasu labarai, to in gaya maka wasu labarai, to. Mutane ba su son zuwa wurin likita haƙori, don haka suna jira har sai haƙoransu sun ruɓe sa'an nan daga ƙarshe su tafi. Don haka, ni ma ba na son zuwa, lallai zai kasance babu daɗin zama likita haƙori, saboda babu wanda yake son ka idan kai likita haƙori ne, ka gane, kowa yana jin tsoro kuma suna kamar bana so in je wurin. To ka gane sa'an da nake ƙarama kuma sabuwa aiki bishara, ina aiki nan da can kowane lokaci, ban taɓa zuwa ba, kuma sa'an nan kullum nakan kira likita haƙori da gaggawa ne saboda na samu ciwon haƙori. Kuma don haka daga ƙarshe ce mani, kuma abin ya kasance da ɗan kunya. Ya ce kawai ina buƙata in gaya maki cewa idan ba za ki shigo domin duba haƙorinki ba, kada ki ƙara kiran mu sa'an da kike halin gaggawa. Au. Ana kiran shi rigakafi. Na sani wasu daga cikinku suna tunani yanzu, dakata minti guda, na zo domin in ji game da Yesu ne fa. Kuma kina magana da ni akan haƙoranki. Nawa suka fahimta cewa wani yana da mahimmanci? Kalli, wannan yana da mahimmanci domin zumuncinka tare da Allah yana da mahimmanci gare ka domin za ka iya zama irin mutumin da Allah yake so ka zama, don zai iya moranka ya yi aiki. Bari in gaya maka wani abun da kawai muke gagara gani, mu gidan Allah ne. Wannan jikin da kake rayuwa a ciki da jikin da nake rayuwa a ciki, wannan ne wurin da Allah ya zaɓa domin zama a ciki. Kuma ina tunani idan muka dubi jikunanmu a zaman wannan gidan Allah ne, mai yiwuwa za mu so kula da shi fiye da abin da muke yi. Don haka, ko da yaya, ina son saƙona. Wani labari zan gaya maka. Shekara 27 da ya wuce na kasance da ciwon daji na nono, kuma lallai sai da aka yi mani aikin cire wani ɓangare a nono, kuma cike da godiya ban bukaci yin wani magani ba.
Sun samu komai, babu warkaswa ta na'ura mai haska wuta. Na yi ta zuwa duba nono sau 27 tun lokacin kowane shekara, ina samun ƙoshin lafiya, kuma ina cike da godiya domin abin da Allah ya yi mani. Amma akwai wani ɓangaren labarin wanda ban sani cewa na taɓa faɗa ba, amma ya dace sosai akan abin da nake magana a kai yau. Na je yin duban nono, sai likita na ya ce, "Ina so ki maimaita wannan cikin wata 3, saboda mun ga wani ƙanƙanin abu wanda mai yiwuwa ba zai zama wani abu ba, amma muna so mu sake duba shi a cikin wata 3." To abin kenan. Ban koma ba har shekara 3. Yanzu wannan wauta ne, amma ban samu wanda zai gaya mani irin waɗannan abubuwan da nake gaya maka a yau ba. Kada ka zama mai yin caca da lafiyarka, kuma kada ka zama mai yin caca da kyautar da Allah ya baka. Ka zama mai zuba jari, ka ƙure nisan tafiya domin kula da kanka. Kuma sa'an aka gaya maka wani abu kamar wannan, kada kawai ka yi tunanin cewa ba lallai ba ne ka je ka yi abu da kake bukatan yi domin kula da kanka. Idan da na koma cikin wata 3, da zahiri akwai wani abu a wurin, amma mai yiwuwa da kawai za su cire shi. Kuma da ba zai zama mani lallai a yi mani aikin cire wani ɓangaren a nono ba. Yanzu Allah ya kula da ni kuma ya warkar da ni, amma ina jin cewa cikin bege ina taimakon wani yau, idan ba a nan ba a talbijin. Ganowa cewa ba za ka ci gaba da yin watsi kawai da komai da ka sani cewa ya kamata ka yi domin kula da kanka ba. Don kada ka taɓa yin tsammanin samun wasu matsaloli. Babu maganar sau nawa mutane suke cewa, "Na sani ya kamata in je duban nono amma ba na zuwa, na sai ya kamata in yi, na sai ya kamata in je wurin likita haƙori amma na sani ban kamata in ci tarkace duka tsawon rana kullum ba, amma na san ina yawan shan kofi, na sani ina yawan shan shuga. Allah ka warkar da ni." Yanzu kalli, da gaske ina abu kamar mahaifiyarka a yau. Don haka, kowane ɗan wasan motsa jiki a 25, kowane ɗan wasan motsa jiki da yake motsa jiki yana kame kansa daga fusata da horon kansa abubuwa guda nawa? Abubuwa guda nawa? Kai, ina ma da bai faɗi hakan ba. Suna yin wannan domin nasara da ganima wanda zai shuɗe ba da daɗewa ba, amma muna yin shi domin mu karɓi rawanin kasancewa masu albarka na har abada wanda ba zai iya shuɗewa ba. Ka gane, ina tunani akan ina motsa jiki a gida tare da mai koyar da motsa jiki yanzu, kuma waɗannan mutanen da himma suke. Don haka wasu 'yan mata a wurin wani lokaci za su kasance cikin wani gatsa. Ka gane, ɗaya daga cikin waɗannan gatsan. Mata suna saka ƙananan kaya kusan tsirara sai su duka waɗannan abubuwan. Kuma ya kasance da ban mamaki kallon waɗannan 'yan mata biyu suna motsa jiki. Motsa jikin da suka yi, yadda suka ci abinci, suka motsa jiki sau 2 a rana, sukan yi gudu. Nama da ganye kaɗai suke ci, sai maikon jikinsu ya sauka zuwa kamar kashi 3% ko wani abu. Don haka suka nuna tsokan jikinsu, kuma suna samun kaya da suka dace da dogogin takalma masu tsini, suna yin duk waɗannan kawai domin yin wannan. Bari in gaya maka wani abu, muna motsa jiki saboda wani abun da ya fi wannan kyau. Amen. Ina nufin idan za su iya fuskantar duka wannan domin kawai su nuna tsokan jikinsu, ina tunanin za mu fi iya yin tsananin aiki domin nuna Kristi wa duniya. Ina nufin ba kirkirowa nake yi ba. O, yana kan falle ne, ya kamata in samu littafi na mai tsarki. Wannan ne abin da Manzo Bulus ya faɗa, ya ce yanzu kalli, haka 'yan wasan motsa jiki suke yi. Don haka ya ce, saboda haka bana yin gudu cikin duhu ba tare da tabbataccen manufa ba, bana dambe kamar wanda yake dukan iska da kai hari babu abokin gaba, amma kamar ɗan dambe ina yi wa jikina horo, ba cewa yake ina zaɓen jikina da kaina ba. Idan watakila ka rikice, haruffansu daidai ne, lafazinsu daban. Ina tsananta masa, ina horas da shi ta wurin wahala, kuma ina mallakar shi domin tsoron bayan na yi shaida wa mutane Bisharan da abubuwan da suka shafe shi, ni da kaina kuma in kasance ban dace ba, in kasa nasara a gwajin, a kasa yarda kuma a ƙi ne in zama jabo. Muna kuwa bukatan kula da kanmu. Kuma saurara, idan ka sani ya kamata ka rage kiba, bana bukatan tsaya bisa na in gaya maka wannan, ka riga ka san wannan. Amma kawai ina gaya maka ne, manta da zaɓen abinci. Me? I manta da zaɓen cin abinci ka samu rayuwa mai cike da lafiya. Baka bukatan zaɓen abinci, kana bukatan rayuwa mai lafiya. Kuma baka buƙata yin shi kawai don ka rage kiba, kana buƙata yin shi don ka kula da kanka, don ka ji daɗi, domin Yesu ya iya yin abin da yake so ya yi ta wurinka. To, akwai damar yin kowane abu, ana iya yarda kuma yana kan doka domina, amma ba dukan abubuwa ne suke da taimako ba. Ka gane, idan kana so ka samu barcin awa 3 a dare ba zai kai ka jahannama ba, amma za ka ji babu daɗi yayin da kake kan hanya zuwa aljanna. Ya ce zan iya yin kowane abin da nake so, amma ba shi da kyau gare ni. Ina tunanin cewa muna da isasshen wayon da za mu fara yin abin da yake da kyau gare mu. Abinci manufar shi domin ciki, kuma ciki domin abinci. Amma daga ƙarshe Allah zai kawo ayyukansu duka biyu ga ƙarshe su zama ba komai ba. Abin irin nasu ne mai ban sha'awa, kamar yana irin cewa kawai ka manyanta daga dogon buri akan abinci kowane lokaci. Ka gane, muna bukatan ci domin mu rayu, ba rayuwa domin ci ba. Kuma ina so abinci, ina ƙaunar abin da nake ci, amma nasi ne, don haka na karanta shi. Ba a nufe jiki yanzu a nan za mu, ba a nufe jiki da lalata cikin jima'i ba, amma an nufe shi domin Ubangiji. Kowa ya ce jikina na mallakar Ubangiji ne. Kuma Ubangiji manufarsa ga jiki ne domin ya ceto, ya sarkake kuma ya sake tashin shi. Kuma Allah ya tashe duka biyu Ubangiji zuwa ga rai kuma zai tashe mu ta wurin ikonsa. Ba ku sani cewa jikunanku gaɓoɓi ɓangarorin jikinku ne na Kristi Almasihu ba? Za ka ce to me wannan ke magana a kai? To ku hannayensa ne, ku ƙafafunsa ne, baya zuwa ko ina idan ba mu kai shi ba. A yau ni bakinsa ne, yana magana da ku ta wurina, yana magana da sauran mutane ta wurinku. Jikinku ɓangarorin Kristi ne, yana ƙaunar mutane ta wurinku, yana magana da mutane ta wurinku. Saboda haka ya kamata in ɗauki ɓangarorin Kristi in zamar da su ɓangarorin wata karuwa? Babu, babu. Ko baka gano cewa sa'an da mutum ya haɗa kansa da karuwa ya zama jiki ɗaya da ita ba? Su biyun a rubuce yake za su zama jiki ɗaya. Amma mutumin da yake haɗe tare da Ubangiji ya zama ruhu ɗaya tare da shi. Yi tir da lalata da duka yin sake cikin jima'i. Mai yiwuwa baka ji wannan abin a majami'a ba na dogon lokaci. Lokaci ya yi domin ka ji. Ka san yadda yawan lalata cikin jima'i yake a cikin duniya yau, kuma yadda mutane ke kallon shi a yau a kwatance. Mutane ba sa ma kunyan shi yanzu. Suna alfahari da shi, ba babban zance ba ne. Ina nufi idan ba wani abu daban ba, talabijin yana koya wa kowa ya samu masoyi ɗaya kawai ya yi tsalle kan gado. Yitar da lalata da dukan yin sake cikin jima'i, ka gudu daga rashin tsarki cikin tunani, kalma ko aiki. Duk wani zunubi da mutum ke aikatawa zunubi ne da ke ta waje a jiki, amma shi wanda yake lalata cikin jima'i yana zunubi ga jikinsa. Kuma godiya ga Allah yana iya gafarta mana zunubi. Ina son faɗi wannan saboda ba na so kowa a nan ya hallaka, to na yi wannan kuma na yi wancan. Amma ina son kai idan kana yin wannan a yanzu ka daina shi. Kuma ina kuwa so kai idan kana tunanin yin shi ka canza ra'ayi. Saboda rayuwar da muke yi a nan gajeruwa ce sosai, kuma kafin mu sani za mu fuskanci Ubangiji. Yanzu ba sai da wannan saƙon zai yi suna sa'an da ya hau talabijin ba, amma kada ka kashe akwatin talabijin naka, kawai ka ci gaba da kallo.
Saboda zan gaya maka gaskiya, idan da muna yawan jin irin wannan abin kawai kai tsaye abin da aka ce a cikin maganan, da za a samu ƙarancin matsaloli sosai a duniya yau. Kuma ba na tunanin cewa haƙƙinmu ne mu gaya wa kowa abin da suke son ji, haƙƙinmu ne mu gaya masu abin da suke bukatan ji.
Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon baya da taimakon abokanai da abokan tarayyan Joyce Meyer Ministries.